Ciki. Waɗannan ilmomin suna nan cikin littafai, duk bala'in ka baka iya goge su. Ai sallah a riƙe hannu ba yana cikin littafi ba? Ai sallah a saki hannu ba yana cikin littafi ba? To ne za ka iya gogewa ciki? Sai wannan ya ce shi ga abin da ya karanta kuma shi ya gamsu da shi, ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi da shi. To kaga ba wani dalilin da za a ce a zo a yi wata muƙabala, don duk muƙabalar da za a yi, duk muƙabalar da za a yi, duk yadda wani yake takama yanzu da ilimi, in mai cewa a riƙe hannu ne, to wallahi an yi malamin da ya shanye shi 100% a ilimi, wanda shi kuma ya ce a saki hannu. In kuma shi wanda yake ganin a saki ne ba sai a riƙe hannu ba, an yi malamin da ya shanye shi ba ma a kwatanta su, wanda shi kuma ya ce a riƙe. To me wani abin rigima? To wajibi ne malamai su shiga tetayinsu. Irin waɗannan 'yan ƙananan maganganu da Allah a daina maido da su a dai wannan ƙarnin mai kaɗawa, a daina maido da irin waɗannan ƙananan matsaloli na addini wanda yara ma kawai suka zauna za su iya fahimtar juna a tsakaninsu. Amma a ce shi ne abin da za a zo ana ta husuma, ana ta faɗin maganganu, a ce rawani bida'a ne ko sunna, ina ruwanka? In kana yi ka yi, in ba ka yi ka bari. Ba inda aka ce in ka yi sallah da rawani sallah ka ta yi ko ba ta yi ba. Ba inda aka ce in ba ka yi sallah ka to sai mi na rigima a ciki? Kai ka ce rawani bida'a ne, to shi kenan je ka. Wannan ya ce shi yana kallon sunna ne, to kowa ya tsaya mana a fahimtarsa. Tunda bai yiwuwa ni na ce ba sunna ba ne ba ka zo kama kai na kai rawanin nan, ko kuwa in kuma na ce sunna ne, bai yiwuwa na yi rawani na ka zo ka cire ba. To tunda duk ba mai iya ba kowa haka, da Allah abu kowa da fahimtarsa. Amma kawai mutane a zo malam a shiga social media a yi ta maganganu. Yanzu har 'yan ɗariƙa sun samu suna mana magana cewa suke bana abin da ya sa ba mu matsa musu kan maulidi ba saboda muna faɗan cikin gida. A faɗan cikin gida ya taso, shi ya sanya sai muka shagala har aka yi ta maulidi ma ba mu koma ta kansu ba a ce maulidi bida'a ne, sai muka dawo cikin gida muna cewa sakin hannu bida'a ne ko kama hannu ne bida'a. Me ya jawo? Malaman da suka buɗe ƙofa. Amma malamai su koma littafin ɗan Fodiyo, Hidayatul Dullaf ila Tariqis Sawab. Ɗan Fodiyo ya yi bayanai, ya yi bayanai na in ka samu saɓani tsakaninka da wannan malami da wancan malami. Ya yi bayanai na matsayin waɗannan fahimtoci na malamai. Abinda malamai suke cewa, idan dai wani malami ne wanda duniya ta yadda malami ne ya yi rubutu ya ce kaza, sai ka zo ka iske mutum yana wannan abin da malamin nan ya ce, to ba ka ce masa ɗan bida. To ai me na bida? Saboda me? Shi karantawa yi. To kai ma wanda kake takabar da shi, kai aka sauko ba shi, kai ma karantowa kai, to kowa ya karanto. Sai dai ta iya yiwuwa wani abin a karanto shi amma ba shine abin da ya inganta ba. To amma wannan mutumin malamai suka ce ba za ka yi masa faɗa ko ka ce ɗan bida'a ba ne ba, sai dai ka wada mashi abin da ya karanto ba shine abin da ya fi zama daidai ba, ga wani abin da aka karanto wanda shi ya fi zama daidai. Ba shi kenan an zauna lafiya ba. Amma malamin da ya shekara da shekaru yana ma addini hidima, kawai kan matsala ta riƙe hannu ka zo kana cin mutuncin shi a social media, wannan ba daidai ba ne ba wallahi. Yanzu kawo Malam Jingir, ai duk yadda ba ka san ma, to me ma ya haɗa ka da Malam Jirgi da za ka ce ba ka san shi? Kuma kowaye kai kayi kaɗan ka ce Jingir bai ba addini gudunmuwa a ƙasar nan ba. To don me za ka ci mutuncinsa? Ka buɗe baki ka ce jahili ne? Bai dace ba. Kawai don ka samu saɓanin fahimta da shi. To waɗannan fitintunu ne wallahi, sai malamai sun shiga tetayinsu. Amma in ba su shiga tetayinsu ba, to wallahi social media za ta kai su tabaro su.
Social media za ta kai su ta baro su, su saki karantarwa su koma faɗa da junansu kawai. Yanzu malami zai zo ranar Juma'a ya huɗu ba, ana nan ana kallo mi ya ce, wai da an ji abin da ya ce shi kenan, wani malami sai ce Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, shi kuma sai ya hauna ya sai shi kuma ya dai mai da martani. Shi ma wannan malamin sai ce Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, shi ma sai ya hauna shi, an dinga kenan. So ba za ka tsaya ma kalli me maslahar mamunka ba a wannan juma'ar, kai musu huɗu ba wadda ta dace, wanda za ka fa'idantar da su, ka aika da saƙon da kake so ka aika, sai faɗa da.